Rahotanni da muke samu yanzu-yanzu daga shafin jaridar BBC Hausa na cewa a halin yanzu dai shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da tafiya hutun sa'a 2 daga karɓa da kuma bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar na jihohi a cibiyar. Kawo yanzu dai saura jihohi 8 daga cikin jihohi 36 har da birnin tarayya Abuja a kammala karɓa tare da bayyana sakamako a cibiyar da ke Abuja. Jihohin da suka rage su ne Borno da Taraba da kuma Cross River da jihar Rivers State da Ebonyi da Imo da Anambra da kuma jihar Delta. Ana sa ran kuma za a koma karɓar sakamako da misalin ƙarfe 9 na daren yau. Amma kafin lokacin za mu ci gaba da kawo muku wasu labaran da suka shafi zaɓen da ma wasu abubuwa kamar yadda aka saba. Ku dai ku ci gaba da bibiyan mu, sannan idan wannan shine karon ku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna.